Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa musulmi, a nasiha ga junanmu gaba ɗaya. Kuma abin da addininmu ya gada shine nasiha ga juna da kuma faɗakarwa don musulmi ya ɗora kansa akan daidai. Musamman yanzu wannan lokuta, lokuta na fitintunu da na yaƙe-yaƙe, wanda ƙasashe mafiya yawa suna yaƙar juna, na musulmi da wanda ba na musulmi, fitintunun kuma sun yawaita. Da haka babban abin da ya kamata ga musulmi da matakin da ya kamata ya ɗora kansa a kai don saboda kada talallaɓiya ta kwashe shi, ya lazimci lamarin shugaban ƙasarsa. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora musulmi a kai. Ka lazimci lamarinsa 100%. Kenan ka miƙa wuya zuwa gare shi, kadda ka kushe lamarinsa, kuma ka yawaita masa addu'a na Allah ya ɗora shi akan daidai. Wannan shine babban abin da zai kuɓutar da kai daga fitintunu. Amma kadda ka tsaya ka shagaltar da kanka cikin fitintunun da suke faruwa. Wannan ba mafita ba ne malam. Don ta nan da mutum zai zarce ya jefar da kansa cikin wani halakan da tafi ƙarfinsa. Kuma abu na biyu, bayan wannan lamarin, mutum kadda ya shagaltu da sauraron labaru akan wani fitintunun da suke faruwa. Babban abin da ya kamata ka shagaltar da kanka da shi shine komawa zuwa ga Allah da kuma yawaita ɗa'a ga Allah da nisantar abin da Allah baya so. Kadda kuma ka shagaltu akan ibadunka na yau da gobe, ka lazance su gadan-gadan. Su ne mataki na biyu wanda zai kuɓutar da kai, ya fitar da kai daga cikin waɗannan fitintunun da ake ciki. Kadda ka shagaltu da sauran labaru da kuma kace na ce. Ka lazamci ibadunka na yau da gobe, yawaita karatun Alƙur'ani, kasance kana da wuridin da ba ka sakaci da shi, da kuma lazantar ibadu nagari akai-akai, yawaita yin nafilfili, karatun Alƙur'ani, azkar. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce galibi cikin zamanin fitina da yaƙe-yaƙe mutane shagaltuwa suke da abin da ba zai amfane su a duniya balantana a lahira. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da lada mai ɗimbin yawa a cikin zamanin fitina ga wanda ya koma zuwa ga Allah, ya raba kansa da dukkanin wannan fitintunun da ake ciki. Kuma haka ɗan uwa musulmi, babban abin da a mataki na uku wanda ya kamata ka mai da hankalinka zuwa gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu falalan hijira daga Makka zuwa Madina. To tun da dai mutum bai samu waccan hijirar ba, bai samu wancan ladan ba, to ya ribance ta hijira mai tarin albarka, wanda ita ce mi lazantar ibadu na gari a zamanin fitina. Wannan annabi ce ladanta yana daidai da hijira zuwa gare ni, kamar ka yi hijira daga garin kafirci zuwa garin musulunci. Don ya ce ibada a zamanin fitina, zamanin yaƙe-yaƙe, ka hijiratun ilayya, kamar ka yi hijira ne daga ƙasar kafirci ka je gurin manzon Allah. Kenan wannan ababen su ne kamata ka shagaltu da su ɗan uwa musulmi. In ba haka ba, galibin mutum zai tashi a babu. Za ka faɗi wani kalamin da shi ne zai kasance sanadiyar gangarar da kai kwarin jahannama. Dan manzo Allah ce a cikin fitina, mutum sakin baki zai yi yawa, ka faɗi wata kalmar da Allah zai fusata a kanka a dalilin ta ya jefar da kai kwarin jahannama tsawon shekara 70. Dan haka kenan a kiyaye da kyau matakan nan guda uku. Dole ne wanda yake son ya tsira da addininsa da mutuncinsa har ga Allah, to ya lazamce su da kyau, ya mai da hankali zuwa gare su. Allah samu gane.